Kukan kamar tsaye mutum a ji bayani haka da gurin sa.
Ga wannan makariciya Shi ita ta ma isa wani tutse, ba mutumin da yake kan gaskiya ake tutsiya ba malami.
Ko kuma ta shirya irin wannan ko kuwa?
Wannan makariciya kawai lamba ɗaya. Ai ta kamo ta za a yi kawai ta zo ta faɗi hujja ko ta ƙaryata kanta.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين خاتم النبيين وإمامهم وعلى آله الطيبين الطاهرين وبعد. ‘Yan uwana musulmai na duniya, ina mana gaisuwa ta addinin musulunci da faɗin assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau na fito ne don in tunasarwa ga mai girma kwamishinan harkokin addinai na jihar Kano, Dr. Tahir Baba Impossible. A yau na samu alƙiblansa ce da zan bullo masa, domin a baya ya zamo min kamar sagada-sagada dokin iska, gaba kai baya kai, ban san ta inda zan samar linzami ba. Amma alhamdulillahi yanzu na gano inda kan yake, zan masa linzami in Allah ya sa yana da rabo duniya da lahira. Da wannan ya sa na fito don in tunasar da shi, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa fa zakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin. Ka tunasar, domin tunasarwa yana amfanan mumini. In har Dr. Tahir Baba Impossible mumini ne, wannan tunasarwa zai amfanar da shi. Akan me zan tunasar da shi? Akan mas'alan Maulana Amir Wa'izina Shek Dr. Abdul Jabbari hafizahullahu. Farkon lamari mun ga dai da abubuwa ya kasance. Wannan bawan Allah Impossible a karon farko ya burge mu ta hanyar fitowa yake gaya wa duniya an shirya za a yi muƙabala da Maulana Amirul Wa'izi na Sheikh Dr. Abdul Jabbari a gidan sarki. Za a gayyato 'yan jaridu na ciki da wajen Kano, ko kace na ciki da wajen Najeriya. Za a kuma sa live kowa ya gani, abun gwanin sha'awa. Muka ji sanyi a rai, muka yi farin ciki, muka yi addu'a Allah ya shiga lamarin. Muka yi addu'an alkhairi wa gwamnan jihar Kano, muka yi addu'an alkhairi wa kwamishinan harkokin addinai da cewa albarkacin wannan abu da suka shirya, musulunci zai yi babban nasara, zai ci gaba daga inda ya tsaya. Musulunci zai samu sauƙi daga farmaki na Kiristoci da Yahudawa da suke wasu a bisa rashin sani, wasu kuma da sani. Amma me zai faru? Sai daga baya sai muka ji labari ya canza da lafaza na rashin tunani da ayyuka na rashin hankali, wanda ka yi mamaki a ce wai a garin Kano ake wannan aiki, wai kuma a ce daga manyan ofisoshi masu doctorate degree, wasu masters, Da dai abubuwa makamancin haka. Wannan abu ya ba mu mamaki. Aka zo wasan kwaikwayon muƙabala, aka yi abin da aka yi, Allah subhanahu ta'ala ya ba wa malam nasara. Ta yaya muka san malam ya yi nasara? Ta hanyar ciccire abubuwan da aka ciccire ake tura ma duniya abin da ake so, abin da shi ake so su ji su sani. Kuma duk da haka Allah subhanahu ta'ala da cire-ciren ya sa da dama sun fahimci ina aka kwan ina aka tashi, da kuma ya ƙara faɗaɗa rahamarsa, sai aka samu daga cikin waɗanda aka sa su aikin Allah ya jefa shari'a a zuciyarsa, ya fito. Kafin ya fito ya gaya wa duniya ga halin da yake ciki, ya yi ta tura wanda aka ce ya cira. Abun ya ba mu mamaki, abun ya ba mu mamaki. Tun wancan lokaci ya zuwa yanzu na rasa ina Baba Impossible ya fuskanta. Ka ji maganganu na ɗan firamare, ɗan firamare in yayi wannan za a ce waye malaminka, kowace makaranta kake, inda ƙauna a ce ya kamata uban yaro ne ya canza ma yaro na makaranta, yaro nan bai fahimtan komai a inda yake. To alhamdulillahi, kamar da na faɗa, a yanzu na samu alƙibla a tattare da shi Baba Impossible, sakamakon jawabinsa na ƙarshe da na ji wanda yake fitowa a social media akan hira da yake da wasu 'yan jarida akan wata mata da aka ce ba za su titsiye ta ba, sai yake cewa ai mutumin da ke kan gaskiya malami ake yi wa titsiye. Wannan ya watsakar da ni, na fahimci ashe Dr. Tahir Baba Impossible dai ya san Maulana Amir Wa'izina malami ne da ke kan gaskiya. Domin me? Ai ko a ranar wasan kwaikwayon muƙabala ya faɗa. Da ɗan uwa Malam Abdul Jabbari, kamar da ke faɗa kenan. Da ɗan uwansa Malam Abdul Jabbari ya bi shawarwari, abubuwan da malaman nan na baya suka gani suka kau da kai, ko da akwai, shi ma ya kau da kai. Ashe ya san akwai. Ina ta tunani to wani ne ya sa masa kalma a bakinsa, me ya faru? To amma wannan jawabinsa na ƙarshe akan cewa malami ake wanda ke kan gaskiya ake sai na gano cewa ashe Dr. Tahir Baba Impossible dai malami ne. Duk abubuwan nan ya san da su, amma so yake yadda wasu malamai suka gani suka kau da kai, shi ma Malam Abdul Jabbari ya gani ya kau da kai. To amma abun da ya mance, tunda kuma nasiha nake da shi kai tsaye, sai in ce abun da ka mance, Dr. Tahir Baba Impossible, Malam Abdul Jabbari ba ordinary malami ba ne, mujaddidi ne na addinin Allah. Don haka Allah subhanahu ta'ala muna kyautata masa zato ya turo shi ne don ya yi tajidin addinin Allah. Abubuwan da malaman suka gani suka kau da kai, shi ya fito ya fayyace mana, ya cire mana tsakuwa daga tsaba, ko lalle ya cire mana tsakuwa daga tsaba. Na ɗaya. Na biyu, ƙalubalen da malaman baya suka fuskanta ya saba da ƙalubalen da mu muke fuskanta. Domin a yanzu ba malamai ne kawai ke fuskantar ƙalubale ba, duk musulmi muna gani yadda musulmai suke ridda kamar tsinkewan carbi sakamakon kutse da Kiristoci da Yahudawa da wasunsu suka yi wa a cikin addinin Musulunci, cikin waɗannan Rubuce-rubuce da malaman baya suka gani suka kau da kai. To magautan addinin musulunci su ba su gani sun kau da kai ba, sun yi kutse a ciki. Don haka ridda ake mafanza har da 'ya'yan shehunai, har da 'ya'yan shehunai. Kuma gaba kaɗan gaba kaɗan za mu fito da sunayen 'ya'yan shehunai na ɗariƙa da na izala da ma na ina ne da suka bar musulunci suka zama mulhidai. Maulana Amir Wa'izina cikin rahamar Allah yanzu da ya zo yake aiki, duk wanda karatun malam ya je gare shi, in ma ya bar musulunci zai dawo, in zuciyarsa na rawa yanzu zai samu istiƙama. Ba musulmi ba, hatta kiristoci in suka riski karantarwar malam to za su dawo cikin taitayinsu. Zan tuna wani gaba a wani baiti da na masa da nake ci a yau ka zama babban likita mai maganin rikita-rikita a addini gagarakunta da duniya ke ta fahimta, mas'ala duk taurinta, mas'ala duk girmanta, ko ta yi tauri a ƙashin kwata, in har ka bibi lamarinta ta dawo tamkar hanta. To muhalli shayi da nake so, gaban da nake so in magana kai shi inda nake cewa ku saurara da kyau Kirista, a musulunci babu ƙazanta, abun nan da kuke marasa tsafta hau ne don rashin fahimta. Gaba na gaba, a gun malam mun ka fahimta da lafuza mafiya tsafta. A'a, bari in sake baitin. Ku saurara da kyau Kirista, a musulunci babu ƙazanta, ku saurare mu don ku huta, ku bar zancen mashiririta. A gun malam mun ka fahimta da lafuza mafiya tsafta, abun nan da kuke marasa tsafta hau ne don rashin fahimta. To alhamdulillahi a yanzu Allah sa baitukan haka suke, baituka na ne kuma rabona da su da baitun manajin na ya fi shekara tunda aka shiga wannan daga. Wannan ke so dai mu fahimta shine a yanzu sakamakon ayyukan malam babu kirista da zai ɓaci annabinmu da dalilai na hadisai marasa tsafta da idonsa ya kai babu. In dai kaga mutum ya ɓaci annabinmu sallallahu alaihi wasallama, to sai dai in dama da nufi yayi, sai dai in dama da nufi yayi. Kuma alhamdulillahi Maulana Amir Wa'izina, kamar da kai Dr. Tahir Baba Impossible ka faɗa, malami ne da yake kan gaskiya. To ina ƙara ma da cewa to ba ordinary malami ba ne, mujaddidin addinin Allah ne. Da abin da ya rataya a wuyanka tun da kai kwamishina ne na harkokin addinai, ba fa addinin musulunci ba, a harkokin addinai. To da sai ka bibi al'amura da dikka da dikka, ka taimaki musulmi da wanda ba musulmi ba. Ta yaya za ka taimaki musulmi? Abubuwan da ka ji na ƙazanta da ake yaɓa masa, to a dafa wa mai wanke ƙazanta, shi kuma mai ɗebo ƙazantan ya yaɓa, ka haɗa shi da mai wanke ƙazantan ya ji ya gani ya gane. Wani abun da ya rataya a wuyanka kenan. Amma ban san ina hankalinka ya je ba. To alhamdulillahi, gani dai ina tunasar da kai. Allah subhanahu ta'ala kuma ya ce tunasarwa na amfanan muminai.
In kai mumini ne, za ka amfana da wannan tunasarwa nawa. Kuma tunda an kira ka dakta, ai da abin da ya rata a wuyanka, hanyar da ka bi ka zama daktan nan, shi za ka bi, shi hanyar za ka bi ka binciki karatuttukan malam. Wanda ga gida ga gida, an ce gwari kin san Allah, ta ce ga gida ga gida, kuna gari ɗaya, kuna gari ɗaya kuma ka kira shi ƙaninka, ai abubuwan da ya shiga ma duhu zuwa za ka yi ka tambaye shi abu kazan nan me ke faruwa, in har kana da rabo. Kuma a matsayinka na ɗan boko, da zan so ka bibi abubuwan da ke faruwa a duniyance a yanzu. A babin comparative religion, wa'azi da dalilai na addinai mabambanta, ba mu da kamar Dr. Zakir Naik yanzu. Almajiri, ko da bai zauna ya yi karatu a gabansa ba, amma zan kira shi almajirin marigayi Sheikh Ahmad Deedat. Kana gani Dr. Zakir Naik yadda yake shiga ya fita, amma akwai tambayoyi da in aka masa yakan samu kansa cikin wani irin yanayi. Amma mu almajiran Malam Abdul Jabbari, babu tambaya ire-iren wa'annan da ake yi da yake shiga mana duhu, har mukan yi burin ina ma da a ce muna wajen. In wannan ya ma nisa, ai ga wannan Rashid Hammani na Misra, ɗan shehin malami ne da ya yi ridda. Shehin malami ya haife shi, amma ya yarda. Kana jin irin matsalolin da yake fitowa da su. Shehunai na Jami'atul Azhar, profesoci da dakatira, kana gani yadda suke tsallen baɗake ko alkafura su kaucewa matsala in ya ƙalubalance su. Mu almajiran Sheikh Dr. Abdul Jabbari mukan ji ina ma da mu aka wa wannan tambaya. A sai da abin da ya rataye a wuyanka a matsayinka na kwamishinan harkokin addinai, wanda kuma da alamu ka fi karkata zuwa ga taimakon musulunci da musulmai, sai dai kuma bisa ƙarya. To inda haka kake so, da ka shawarci gwamnan jihar Kano da ake masa ƙaryan Khadimul Islam, tun da Khadimul Islam ne, da an shawarci gwamnatin jihar Kano ta yi sponsorin Malam Abdul Jabbari, ko biliyan nawa za a cire a dukiyar gwamnatin jihar Kano, ya halatta ya ji ya yi zama da Rashid Hamman ɗin nan, a nuna wa duniya ƙaryan Rashidul Hammani. Amma ina inda musulunci yayi daban, inda kai daban. Kama har yanzu lokaci bai ƙure ba, da sauran lokaci. Idan kana da rabo, to ga tunasarwa na tunasar da kai bisa umarnin Allah subhanahu wata'ala. In kuma baka da rabo, to daɗin gobe saurin zuwa. Nakan kafa misali da wani kwamishina a garin Kano a wani lokaci a baya da aka zo wajensa neman alfarma, hanya za a yi zai bi ta masallacin tarihi da suke takama da shi, suka je kama ƙafa wurinsa a taimaka a kauda hanyar nan gabar masallacin. Masallaci ne na tarihi. Yayi wani kalma mafi na ƙazanta, Amma saboda ƙarfin mulki, sai kawai abin da su wa'annan suka yi sai dai su ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma ya Allah ya da shi, ya Allah ya da shi. Da za ka nitsu, ka hangi gaba, ka hangi baya, ka yi tunani, da zai ce maka maka. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum.